Lokacin da ainihin wafatin shi kuma Annabi Yusha'u ya hararo, Annabi Yusha'u ya tabbatar cewa wafatinsa ya taho. Annabi Yusha'u sai ya wakilta, ya halifantar da Khalidu ibn Yuqana ga Bani Isra'ila. Ya ce, Khalid, ka ci gaba da ainihin wa'azantar da Bani Isra'ila. Wannan ta sa Khalid ibn Yuqana ya ci gaba da wa'azantar da Bani Isra'ila akan ainihin tafiyar Attaura. Kalib da shi kuma wafatinsa ya hararo, shi kuma sai ya halifantar da ya ainihin wato wakilta ainihin Yusafuna ga Bani Isra'ila. Shi kuma Yusafuna, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi kyau, kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Yusufa ɗan Yaƙuba kyau, haka shi ma Allah ya ba wa wannan Yusafuna. Kuma shi Yusafuna, kamar yadda matan Bani Isra'ila suka fituni da Annabi Yusufa, haka shi ma mata suka fituni da Yusafuna. Kamar yadda Annabi Yusufa ya roƙi Ubangiji yake cewa, "Rabbi sijina ahabbu ilayya mimma tad'unani ilai." Allah, ka sa ni a cikin kurkuku, kada in zo in aikata abin da waɗannan mutanen suke kira na zuwa gare shi, matan Bani Isra'ila. To Allah, na roƙe ka, Allah, ka kai ni kurkuku. To shi kuma Yusafuna, saboda tsabar kyan da Allah ya masa, sai ya roƙi Allah ya jirkinta ainihin wato ya jirkita ainihin siffarsa daga ainihin fitunannuwa da matan Misira suke ƙoƙari a kansa, matan Bani Isra'ila, saboda kyan da Allah ya masa. To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala sai ya zama da cewa shi Yusafuna, Allah sai ya jirkita halittarsa. Gashi dai kyakkyawa ne, amma ya saba ga banin ganin matan Bani Isra'ila a wannan lokacin. To wannan ta sa sai dai shi Allah subhanahu ta'ala bai faɗi kyansa ba a cikin Alƙur'ani kamar yadda Allah ya faɗi kyan Annabi Yusufa, amma shi ma mata sun fito da shi. To wannan ta sa Yusafuna sai ya ci gaba da ainihin faɗakar da Bani Isra'ila. Aƙalla ya samu shekara 40 yana kiran Bani Isra'ila zuwa ga Allah. Shi Yusafuna shi ma annabi ne, kamar yadda Hizqilu yake annabi, Yusafuna annabi ne, shi ma kuma Khalid ibn Yuqana shi ma annabi ne, Annabi Yusuf shi ma annabi ne. To kaga wannan duka tsarin jerin annabawan Allah ne. Shi yasa annabawan Allah annabi ɗaiɗai 124,000 Allah subhanahu wa ta'ala ya ko duniyar nan. Amma annabawa manzanni annabawa 313, annabi 313. Waɗannan annabawan manzanni 313 ni duka ina da sunayensu, gawa da gawa. Wani ma in ka ji sunan annabin cewa za ka yi wallahi ƙarya ake, ba annabi ba ne ba. Ka ji an ce Annabi Bardaminu, Annabi Sukununu, Annabi Luhu, Annabi Muhammad, Annabi Shusha. Haka fa za ka dinga jin sunayensu, irin su Annabi Bules. Waɗannan annabawan Allah ne. To amma annabi ne ba Yahude. To da ka kaga sunayensu ya saba da irin mu yadda muke jin sunaye, saboda waɗannan sunayen nasu Allah bai ambace su a cikin Alƙur'ani ba. Irin su Annabi Hanzalatu, irin su Annabi Daniyala, irin su Annabi Jarjisu. Waɗannan duk na yi tarihin Annabi Jarjisu. Wani bawan Allah ba sai mun magana ce, wai dan Allah wala akwai Jarjisu? Na ce akwai Annabi Jarjisu, ga tarihinsa nan, ka ɗauki Ƙissasul Anbiya'i a Ra'isul Majalisi, za ka ga tarihin Annabi Jarjisu da shi da sarkinsa Zadanahu. Allah wajensa ya aika masa sarki Zadanahu. To kaga annabawan Allah ne. To amma mu annabawan da aka fi sani, annabin da ya zo a cikin Alƙur'ani, to shi ne aka fi sanin su, su ne popular, su ne suka shuhura. Amma kowane annabi za ka ji annabuwa na annabuwa ne.
To shi yasa to shi Yusafuna, to da ainihin wato wafatinsa ya hararo shi Yusafuna, bayan ya yi wafati, Bani Isra'ila sai ya zama da cewar sun sauka daga kan ainihin wato kira da ainihin addini na annabi na musulunci, sun sauka daga kai baki ɗaya, sun fantsama suna bautar gumaka. To Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko annabi Hizqilu ga Bani Isra'ila. A Bani Isra'ila akwai wata alƙarya ana ce mata Dawar Dan, alƙarya ce. To wannan alƙaryar ita Allah subhanahu ta'ala ya aika annabi Hizqilu zuwa gare su. Su ne waɗanda wato Alƙur'ani ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, Allah yake ba wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To shi wato Hizqilu, sunan mahaifinsa Buri, idan ka ɗauke shi wato shine Hizqilu ibn Buri, sunan mahaifinsa kenan. Sannan ana yi masa laƙabi da Ibn al-Ajuz, wai ɗan tsohuwa, saboda mahaifiyarsa ta daɗe ta tsufa, Allah bai ba ta haihuwa ba. Sai ta roƙi Allah subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala mujibud da'awati ne, Allah ya karɓi addu'ar ta, Allah sai ya ba ta Hizqilu. Kamar yadda mahaifiyar annabi Shamwilu ita ma sai da ta tsufa, Allah subhanahu ta'ala ya ba ta ɗa. Annabi Shamwilu shi ma mahaifiyarsa sai da ta tsufa, ta tsufa, ta girma, sannan Allah ya ba ta ɗa. Kamar Saratu matar Annabi Ibrahim, ita ma sai da ta girma ta tsufa, Allah subhanahu ta'ala ya ba ta annabi Ishaqa. To akwai annabawan da da dama haka Allah subhanahu ta'ala ya yi musu. To shi ma Hizqilu mahaifiyarsa sai bayan ta tsufa Allah subhanahu ta'ala ya azurta ta da ɗa, shine Hizqilu, kuma Allah ya sanya shi zai zama annabi. To shi wato Hizqilu, kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu ta'ala ya ba wa annabi Muhammadu labarin wannan annabin da al'ummarsa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, alam tara ilal lazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadarat hadara al-maut. Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, alam tara, shin ba kana gani ba, ko shin ba ka gani ba akan abin da muka aikata ga mutanen hadarar al-maut, mutanen da waridan mutane ne. Allah subhanahu ta'ala wato ya jarrabi mutanen wannan alƙarya da wata annoba. Da Allah ya jarrabe su da annoba, sai wato mutanen wannan alƙarya sai suka dinga fita, suna fita, suna fita, suna fita, sai da suka fita daga cikin alƙarya. Illa nadiran, sai ‘yan kaɗan su ne suka yi ragowa a cikin wannan alƙarya ba su fita ba. Waɗanda suka fita suka yi nisa da alƙaryarsu. To bayan sun fita, wannan annoba sai ta dinga kashe ragowar waɗanda suke cikin wannan alƙarya, suka dinga mutuwa, suka dinga mutuwa, suka dinga mutuwa, sai ‘yan kaɗan su ne suka rage a cikin alƙarya. To daga bisani liɗifin Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya yaye musu wannan annoba. Da Allah ya yaye musu, waɗancan da suka fita, da suka ji labarin alƙaryarsu Allah ya yaye musu wannan annoba, sai suka dinga dawowa, suka dinga dawowa, sai suka dawo alƙaryar. Sai suka tarar mutanen garin sun mutu baki ɗaya sai ‘yan kaɗan. To waɗanda suka yi ragowa a cikin alƙaryar sai suka ce, har in dai wata annobar ta sake afkuwa a wannan alƙaryar, to tabbas mu ma za mu fita daga cikin wannan alƙaryar, za mu fita daga cikin ta baki ɗaya. Shi yasa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya gaya mana a cikin hadisi, annabi ya ce idan annoba ta sauka a alƙarya a wani gari, to duk wanda yake cikin wannan garin, annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar ya fita, ya zauna a ciki. Wanda kuma yake wajen alƙaryar, to shi kuma kar ya shigo ciki. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce. Saboda kai da kake ciki, idan ka fita, To za ka iya fita da wannan annobar a jikinka, ka je wata alƙarya, ka je ka dasa musu ita. Ka ga ya zama da cewa ka kai musu wato annoba. Da ke Allah Allah ne, annabi annabi ne. Allah subhanahu wataala dan ya tabbatar da maganar annabi sai ta tabbata. Allah subhanahu wataala sai ce to ba magani ɗaya ba, ba alƙarya ɗaya ba. Allah ya ce duk duniya kowa sai ya karɓi wannan saƙon na manzon Allah. Allah subhanahu wataala sai ya ce to ga corona COVID-19, Allah ya ce ga ta nan, Allah sai ya sako ta. Da Allah ya sako ta, Allah sai ya zama da cewar kowace ƙasa ta kulle iyakokinta. Wanda yake Najeriya ba zai shiga Nijar ba, na Nijar ba zai shiga Ghana ba, na Ghana ba zai shiga Togo ba, na Togo ba zai je Algeria ba, na Algeria ba zai je Mali ba, na Mali ba zai je Kamar ba, na baka haka kowace ƙasa daga Turai ne, a Afirka ne, Latin ne, Europe ne, kowace ƙasa ta kulle iyakar ƙasarta. Hatta wato garuruwan da suke cikin ƙasa, state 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 na ƙasa, kowane state ya kulle state ɗinsa. Ɗan wannan gari ba zai shiga wannan gari ba, ɗan wannan gari ba zai shiga wannan gari ba, ɗan wannan gari ba zai shiga wannan gari ba. Haka Allah sai ce sai na tabbatar wa da duniya wannan hadisin na manzon Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya sa ko duniya, Allah kawai sai ya riƙe ta, ya kulle ta, kowa ya zauna a garinsa. Idan kana wata ƙasar, kana ɗan Najeriya, kana Ghana, to sai dai ka zauna a Ghana har sai lokacin da wannan iftila'i ya yi. Wanda yake ƙasa kaza ba zai shiga wannan ƙasar ba. Haka Allah ya rufe ƙasar baki ɗayanta. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan annoba ta sauka.